An sake samun sabuwar takardar da kotun ɗaukaka ƙara ta buƙaci yin gyara akan hukuncin da ta yi akan zaɓen gwamnan jihar Kano. Inda kamar yadda kuke gani, wannan ita ce sabuwar takardar da ta fita da safiyar wannan rana ta Laraba, wadda a rubuce jiki baro-baro kamar yadda kuke gani kotun ɗaukaka ƙara ta bayyana buƙatar ta na yin gyara. Ma'ana dai yin gyara a cikin wancan kwafin shari'a da aka fitar, wanda aka samu kuskure a cikin abin da yake kunshe cikin wannan kwafin takarda mai feji sama da 70, da kuma hukuncin da kotun ta yanke. Inda kamar yadda kuke gani a rubuce cikin wannan takarda, aka bayyana wannan kotun appeal na buƙatar ne yar da wancan kwafin shari'a da ake zargin yana da kuskure a kai domin kotun ta yi gyara a ciki. Inda kamar yadda kuke gani abin da yake a rubuce kenan cikin wannan takarda na buƙatar kotun. Wanda haka ta sanya muka tuntuɓi ɗaya daga cikin lauyoyi masu zaman kansu a jihar Kano, Barista Umar Usman Ɗanbaito, ya kuma tabbatar da cewar babu laifi kuma ana iya samun kuskure a cikin kwafin shari'a, wanda kuma doka ta amince da kotu ta nemi buƙatar a mayar domin ta samar da gyara a cikin wannan kwafi da aka samu. Bar ku ji abin da lauya ya bayyana da bakinsa.
Tsarin shari'a, duk lokacin da kotu ta yi hukunci, to wannan kotun ta zamanto functus officio, ma'ana hannunta a ɗaure ike, ba za ta iya warware hukuncin da ta yi ba. To amma duk da haka shari'a ta ba wa kotu dama a bayan ta yi hukunci, idan ta gano cewa akwai tuntuɓen alƙalami, a abin da ake ce masa clerical error, a cewa ga abin da take so ta rubuta amma sai aka samu kuskure da tuntuɓen alƙalami ko suɓul da baka, ta rubuta wani abu na daban. To doka ta ba wa kotu dama a wannan kuskuren da ta yi ta iya gyara kayanta da kanta da kanta. Kamar inda yake a hukuncin kotu ya fito cewa a kotu ta kori a appeal ɗin da mai girma gwamnan Kano yi. To yanzu kuma daga baya sai ga wasu certified true copy, ma'ana takaddun hukunci kuma suna yawo a gari, inda su kuma suke nuna cewa mai appeal shi yayi nasara, ma'ana mai karɓar appeal shi yayi rashin nasara. To kaga a wannan a zahiri zaka ce kamar kuskuren alƙalami ne. A maimakon a ce respondent shi yayi nasara, sai aka ce appellant shi yayi nasara. To saboda haka doka ta ba wa kotu dama a irin wannan ƙadami za ta iya gyara wannan kuskuren da ta yi. Wannan kuma bai ci karo da shari'a ba. Salamu alaikum.
Wannan yana zuwa bayan samun kwafin takardar shari'ar da aka gudanar ranar Juma'ar da ta gabata, wanda ta baiwa Dr. Nasir Yusuf Gawuna a gaban kotun ɗaukaka ƙara da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka. Yana mai ƙalubalanta nasarar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya samu a gaban kotun tribunal. Sai dai zuwa yanzu tuna al'umma ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tare da shiga ruɗani akan kwangwabakon baya da ake tunanin an samu akan wannan kwafi.